Rundunar sojin saman Najeriya ta sake aiwatar da hari kan fararen hula da sunan harar 'yan ta'adda, kamar yadda suka yi aikata ire-iren wannan a baya-bayan nan cikin shekaru a lokuta mabambanta. Wannan hari dai ya gudana ne a shekaran jiya Asabar, inda rundunar sojin saman Najeriya ta aiwatar da harare a wata kasuwa a ƙauyen Jilli da ke tsakanin bodar jihar Yobe da kuma jihar Borno a can arewa maso gabashin Najeriya. Wannan hari dai an ruwaito ko an labarto cewa akalla ya yi sanadiyar rayukan fararen hula akalla 100, inda wasu kafafen yaɗa labarai suka bayyana cewa lallai mutanen da suka rasa rayukansu sun kai mutum 200. Kuma dai wanne ne adadin tsakanin 100 zuwa 200, wannan ba ƙaramin asarar rayuka ba ne a ƙasa. Ba yaƙi ake ba, ba komai ba, amma a ce an hari fararen hula da sunan kuskuren fahimtar wanda aka zo hari, wannan abu ne mai girma. Al'umma suna ci gaba da nuna damuwa da ƙoƙarin fahimtar shin wai me yake jawo ire-iren wannan. A ce soja da yake da ƙwarewa, yake da horo, aka ba shi horo na musamman, yake da kayan aiki, amma baya iya gane ɗan ta'adda da kuma farar hula. Ba a cikin ƙungurmin daji ba, a cikin gari, a cikin kasuwa ma, a ce an jefa bama-bamai domin wai ko a ce da sunan kashe 'yan ta'adda, ƙarshe a ƙare da kashe adadi na fararen hula mai girma kamar wannan. Daga shekarar 2017 zuwa wannan shekara da muke ciki ta 2026, an ƙayyade ko mu ce an kiyasta adadin mutanen da ire-iren waɗannan harare na sojojin Najeriya suka kashe daga fararen hula aƙalla mutum 400. Ku biyo mu mu yi bitar waɗannan harare kamar haka. Na farko, mu ɗauko daga shekarar 2017, harin da rundunar sojin Najeriya ta sama, rundunar sojin sama wato Nigerian Air Force, ta kai a sansanin gudun hijira na Ran a jihar Borno, wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula akalla mutum 115, 100 zuwa 115, shi ma da sunan kuskure. Hakanan kuma a shekarar 2021, rundunar dai ta sojojin saman Najeriya sun kai hari a wani gari ko mu ce wani ƙauye da ake ce ma Daban Masara, ko kasuwar wannan gari na Daban Masara da ke jihar Yobe, a tsakanin Borno da Yobe, ta ko mu ce kusa da yankin, kusa da tafkin Chadi, wanda ya yi sanadiyar akalla mutuwar fararen hula mutum 60. Wannan hari da sojojin Najeriya suka kai a wannan lokaci ya hari kasuwa ne shi ma kamar yadda wannan ya faru, kasuwar masu sayar da kifi ta fararen hula, wanda ba wani tabbaci ko wani rahoto da ya nuna cewa 'yan ta'adda aka hara a wannan hari. Bayan nan a shekarar 2022, sojojin Najeriya sun sake kai hari a ƙauyen Mutumji da ke jihar Sokoto, wanda aka samu rasa rayukan akalla fararen hula mutum 60. Ba a nan rahotannin suka tsaya ba. A shekarar 2023, a garin Doma, a tsakanin iyakar jihar Nasarawa da kuma jihar Benue, nan ma a ranar 24 ga watan Januwari na wannan shekara ta 2023, sojojin saman Najeriya sun kai hari inda aka samu asarar rayuka akalla na fararen hula mutum 40. Duka waɗannan harare da sunan kuskure. Na baya-bayan nan wanda ya faru shi ma a wannan shekara da ta 2023, wanda ya suna labarin shi ya karaɗe ko ina a kafafen sada zumunta, shine harin Tudun Biri. Harin Tudun Biri da ke jihar Kaduna, wanda ya ci rayukan akalla fararen hula mutum 80 zuwa mutum 120, wanda ya faru a ranar 3 ga watan Disamba na wannan shekara, wato a ƙarshen shekara ɗin kenan. Hakanan kuma a shekarar 2000, kar mu manta wancan shine taron Maulidi da aka kai hari a wannan shekara. A shekarar 2024, a can dai garin Sokoto ɗin, A ranar 27 ga watan Disamba, wanda ake ce harin Kirsimeti, shi ma dai an kai hari, sojojin saman Najeriya sun kai hari a ƙauyen Gidan Sama da kuma Rumtuwa, wanda ya yi sanadiyar rayukan fararen hula mutum 10. A shekarar da ta gabata ta 2025, a can ƙauyen Tungar Kara a jihar Zamfara, a ranar a cikin watan Januwari na wannan shekara, kun ga a farkon shekara kenan, duka duka an kai hare-hare akalla guda biyu a ƙarshen shekara. An kai hari a watan Disamba na shekarar 2024, Januwari na kamawa, duka tazarar da bata kai wata ɗaya ba, ba ma ta kai sati 2 ba, ko mu ce bata kai wata ɗaya ba, amma aka sake kai wani hari shi ma a jihar Zamfara, inda ya yi ci rayukan akalla mutum 16 zuwa mutum 20. Sai kuma wannan wanda ya faru a shekaran jiya Asabar. Waɗannan harare da ma wasunsu da ba a ba da rahotanni ba sun ci rayukan fararen hula mai adadi mai yawa, wanda ya zarce adadin rayukan da aka rasa a wasu ƙasashe ma da ake yaƙi. Shin wai har yaushe ne sojojin Najeriya su daina aikata wannan kuskure da sunan harar 'yan ta'adda su ƙare da harar fararen hula? Menene yake jawo wannan? Shin ganganci ne da gangan suke yi, ko kuma kuskure ne kamar yadda suke cewa? Amma wani irin kuskure ne za a ci gaba da maimaita shi tsawon shekaru, a wasu shekarun ma an yi ba ɗaya ba ba biyu ba? Ko kuma dai rayukan al'ummar arewacin Najeriya ce ba ta da kima? Shin me ya jawo haka? Sakaci na al'umma ne da ba su ɗauki rayukansu da daraja ba, ko kuma menene ya jawo haka? To ya ku al'ummar Najeriya, ko mu ce al'ummar arewacin Najeriya kasatan, muna iya gani a cikin makon da ya gabata aka samu gungu na gamayyar haɗaka 'yan siyasa da sunan jam'iyyar ADC, inda suka fito suka yi zanga-zanga da sunan neman haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan siyasa. Amma ku rayukanku ba su kai kima da darajar cewa ku fito ku nuna ma hukuma cewa rayukanku suna da kima, suna da daraja ba, idan an kashe su ya kamata a ɗau mataki ba. Sai yaushe ne za mu farka? Haka za mu ci gaba da ɗaukar ire-iren waɗannan abubuwa da ke faruwa a matsayin labaran jimami da alhini a kafafen sada zumunta kawai, idan aka yi yau, gobe zuwa jibi duk mun manta? Yaushe ne za mu dawo cikin hankulan mu, mu fahimci cewa mu ne za mu yunkura mu kare rayukanmu, mu kare rayukanmu, mu nuna ma hukuma cewa rayukanmu suna da tsada kuma alhakinsu ne su kare rayukanmu, ba alfarma ba ce? Wato kar hukuma ta fake da cewa abu ya fi karfinta, in ma tana iya faɗin ya fi karfinta, ko ta ce abubuwa sun ta'azzara. Ba wanda aka je aka ɗauko a gidan shi daga cikin shugabannin da suke riƙe da hukumomi a ƙasar nan aka dankara mashi mulkin al'umma. A'a, su ne suka fito suka yi campaign, suka yi alƙawura, suka ce za su kare rayukanku da dukiyoyinsu da dukiyoyinku. To idan ba za su iya ba, ya kamata su kauce su ba da guri, domin kuwa a bisa wannan alkawarin kare rayukanku da jinananku suka zama shugabanninku. Amma idan kuka naɗe hannuwa kuka ci gaba da bacci da surutai a social media, to fa yau ne ga waɗannan da aka kashe, ko in ce shekaran jiya ne ga waɗannan, gobe tana iya ritsawa da kai ko ɗanka ko kuma wani makusanci, tunda dai sai an taɓa na jikinmu muke iya gane cewa mu aka taɓa.